Tafiya. A kan ki nai shirin jure komai duk wuya. Zan bar gari domin
Kai, gaskiya fadan nan tana da albarka. Ai dole mu gode wa Allah da ya bamu albarkacin wannan fada. Amma abin da yake ban mamaki, gashi nan na zo na ga ba kowa ma a cikin fadan. Wai me ke faruwa yau ne? Da dukkan alamu dai akwai wani abin da ke ƙoƙarin faruwa. Ah, mai gari? Sannu da zuwa. Ba mai gari ma ya fito fa. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki mai gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Takawar ka lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir
Kula ka mun kalla ne. Kowa ya karo da kai ina tunanin sai ya faɗi. Allah ƙara wa mai gari daraja.
Amin, amin.
Ranka ya daɗe, barka da asuba.
Ah, barka dai. Malam Idi.
Na'am, mai gari.
Barka da asuba, Malam Idi.
Masha Allah, mai gari.
Kai ne a nan har fada yau?
To idan ba mu zo mun gaishe ku ba, ai ba abin da za mu yi mu samu ci gaba a garin mai gari.
Allahu akbar. Yaro ɗan albarka.
Takawar ka lafiya da zai.
Kai kayo halin kakanka.
Na gode, mai gari. Ai abin da ke ƙoƙarin mamaki yanzu ko ta ina fa ana yabon fadan nan fa.
To, Malam Idi, haka ne?
Kwarai kuwa. Saboda abin da ya ban mamaki da na je can ƙasar Bulkachuwa, ba inda ake ta yabo fiye da wannan fadan naka, mai gari.
Allahu akbar.
Shi yasa na ce to bara in yi ƙoƙari in zo in gaishe ka, in ma jinjina, in gaya ma sakamako da nake ji a kasuwa.
Allahu akbar. Allah mun gode ma.
Allah ya taimaki mai gari.
Wato Malam Idi.
Na'am, mai gari.
Abin da nake so da kai ka gane shine, a duk lokacin da mutum yake kamanta gaskiya a tare da talakawansa, to gaskiya kada ji tsoron komai tun daga duniya har lahira.
Wannan gaskiya ne.
Idan mutum yana kamanta adalci tun daga duniya har lahira, insha Allahu zai gan shi.
Wannan gaskiya ne, mai gari.
Abin da ya sa ka ga mu har ana jin mu wa'insu wajaje wanda ban mai tsammani ba.
Wannan haka yake, ranka ya daɗe.
Masha Allahu, wato Malam Idi, har yanzu ana ɗan taɓa kasuwancin raken nan wanda kamar yadda aka saba?
Kwarai kuwa, mai gari, har yanzu ina sai da rake, ina ɗan taɓa noma. Ka san komai na rayuwa yanzu hakan ta yi tsada.
To alhamdulillah. Abin da nake so da kai ka gane, yanzu ba kai kaɗai ba ne abin ya shafa. Tsadar rayuwa yanzu ya zo mana ne bagatatan ba zato.
Wannan haka yake, mai gari.
To sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu Najeriya.
Amin, amin. Amin, amin.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallahu.
Gaishe ka mai gari.
Akramakallahu.
Gaishe ka mai gari.
Akramakallahu.
Ranka ya daɗe mai gari, ina kwana?
Akramakallahu. Malam Liman, barka da asuba.
Tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a kuma?
Ai sai godiya wallahi.
To Allah ya taya riƙo.
Amin.
Ga ka da Idi mai rake fa.
Allahu akbar.
Ya kawo mana ziyara fada ne yau?
Eh, Malam Idi mutumin kirki.
To gaishe ka Malam Idi.
Gaishe ka Malam Liman.
Gaishe ka Malam Idi.
An tashi lafiya?
Ya kasuwan?
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Ana ɗan taɓawa ba?
Kwarai kuwa.
To a ci gaba da haƙuri. Ka san yanayin rayuwa yanzu ɗin mun shiga wani tsadar rayuwa.
Haka take fa.
Eh, sai addu'a.
Masha Allah.
So a ringa yin haƙuri kuma a kamanta gaskiya a ciki.
Insha Allah.
Insha Allah wata ran sai ga ya wuce.
Kwarai kuwa.
Eh, wannan lokaci ne.
Masha Allah. Kwarai.
Ba abun da zai abun nan wai a ce wai an dawwama cikinsa, babu shi.
Gaskiya ne.
Eh, komai farko yana da ƙarshe.
Insha Allah.
So Allah ya taimaka.
Amin, amin, malam.
Eh, sannu.
Amin, amin.
Masha Allah.
Malam Liman.
Ina jin ka.
Dalilin da yasa ga wannan fadar ta yi ƙarfi, ana kamanta gaskiya ne, ba alfahari ba ne.
Haka ne, haka ne mai gari.
Duk mutanen da suke yankin nan da mutanen da suke karkarar nan gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Ana musu adalci.
Mai gari.
Haru, kai ne a nan Haru?
Wallahi. Gatta malam. Mun tashi lafiya. Lafiya kalau.
Ya kwana biyu?
Ya gida, ya iyali?
Ya shanaye?
Ya almajirai? To alhamdulillah. Mai gari. Mun tashi lafiya ko? Ya jama'a to?
Haru, lafiya.
To madalla, sannu. Malam Idi, kana lafiya ko?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya sana'ar rake kan?
Wallahi sai godiya.
Kai, alhamdulillah.
Abun ya za a yi.
To masha Allah.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Yawwa.
To mai gari, wajen ka na zo.
Lafiya dai, Haru?
Ka shiga tsakanina da yaranka, ko ba gaskiya ba? Na joni, na joni, na je ni ruga, sai suka je suka same ni suna tayar mini hankali a cikin shanuna, ko ba gaskiya ba? To ni ba ja na yadda ba, aradu ba ja na yadda ba, ka shiga tsakanina da yaranka. Sun je sun ce mini wai akwai gadon su a gadon mamansu, mana marigayya Abu wanda ta rasu.
Wai akwai gadon ta, gadon su a wurina. To ni gaskiya ba ja na yadda ba, ya kamata ka shiga tsakaninmu da su.
Dakata Haru, wanne yara na?
Yaranka su Abdullahi da Ahmadu mana.
Shi Abdullahi ɗin ne da Ahmadu suka tashi suka je ruga har suka same ka?
Eh, suka je suka tame, suka tayar mini hankali, ko mata na ma na saida ai.
To, akan me?
Akan wai sun maman su ta rasu, ta bar musu gado, kuma shanun su yana gurina. Saboda haka sai na ba su. Eh, marigayiya Abu ba.
Marigayiya Abu yanzu dabbobinta ɗin suna hannunka ne?
A'a, ni babu, babu a hannuna, ko ba gaskiya ba. Kafin ta rasu ma ta zo ta kama ta sayar.
To yanzu Haru, ka yi haƙuri. Zan kira su mu tattauna. Za mu yi bayani a kai.
To shi kenan, ni dai na san adalcinka, ko ba gaskiya ba? To abu da ya zo ya shafi na gidanka ne kuma ja mu ga irin adalcin da za ka yi.
To ba komai, kar ka damu. Zan kira su mu tattauna.
To masha Allah.
Wannan abin ya zo.
To masha Allah. To na gode.
Ba damuwa.
To madalla.
Ba komai. Yawwa.
To madalla.
Sannu. Za mu yi magana, za a ɗauki mataki.
To shi kenan, na gode ko. To madalla.
Ai, abun mamaki. Abun mamaki.
Gaskiya wannan abun ya ɗan kulle.
Wannan abun al'ajabi ne.
Sosai kuwa.
Abu matata.
To amma A ce wai tana da gado a wani waje, a ce ranka daɗe baka sani ba.
Akaramakallahu. Akaramakallahu.
Amma har yara a ce sun san wannan, ba ka ganin akwai alamun gaskiya a cikin bayanin?
Abun da ke ban mamaki.
Lalle akwai bayani, akwai lawarje cikin naɗi. Ka san abun mamaki ne, akaramakallahu?
Ya kamata a yi bincike a kai.
Kana ji na? Lokacin da Abu za ta yi wafati, ta bar wasiya ƙwaya ɗaya. Ta ce akwai shanaye na a wajen wani bawan Allah Fulani ya gudu da shi. Na ce mata ki bar wa Allah, in rabonki ne za ki samu. Amma maganar nan ya fi shekara 15.
Amma bata kira suna ba.
Bata kira suna ba. To kaga idan har Allah ya kiyaye wa yara dukiyarsu, to duk inda ta je fa sai ta dawo.
Ai, haka yake wannan.
Wannan haka yake.
Kamar yadda kuke mana bayani a matsayinku na malamai.
Wannan haka yake. Wannan
To wannan insha Allahu za mu zauna mu yi adalci a kai.
Sosai kuwa.
In yaran ne ma da gaskiya za a ba su haƙƙinsu.
Wannan shine daidai.
In kuma Haru ne da gaskiya shi ma za a ba shi haƙƙinsa. Ba wanda za a cuta a cikin wannan fada.
Wannan shine daidai, mai gari. Dama adalcin da aka saba kenan a wannan.
To masha Allah.
Masarautar ta.
Masha Allah, akaramakallahu. Mun gode.
Sannu.
Mun gode.
Allah kare yawan rai, mai gari. To mai gari, mu bari mu je masallaci.
To.
Saboda na ga kamar lokacin ya ɗan doso. To na bar ku lafiya.
To. To malam.
To Malam Idi. Sai kun ƙaraso.
Yawwa malam.
Ikon Allah.
To mai gari, ni ma bara in tashi in koma wajen sana'a fa, saboda ana jira na a can, zan je in ba da rake.
To Malam Idi.
Masha Allah.
Allah shi ma albarka.
Amin, amin.
Yawwa Malam Idi.
Na'am.
Ɗan tsaya saboda kai mutumin kirki ne Malam Idi. Bai kamata a ce ka zo fadar nan ba ka tafi haka.
Ai haka, mai gari.
Eh.
Ai haka.
Eh. To ga wannan. Ga wannan. Ai, a ɗan je a ƙara jari.
Na gode sosai.
Eh, sannu ko?
Na gode.
Masha Allah.
Masha Allah.
Mun gode fa.
Ba komai.
Da Allah ka gaida su mamanku.
Za su ji.
Eh, Sannu fa.
Masha Allah.
Sannu Malam Idi. Masha Allah.
Salamu alaikum, Idi na sallah.
Wa alaikum salam, Khadija. Yaya? Kin zo neman rake ne? Na nawa za a yanka miki? Na 20? Yawwa Khadija. Yawwa, gashi ba? Yawwa. Ki gaishe da sauran mutanen.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Aminu.
Ina gajiya.
An fito?
Kai, wallahi Allah ya yi.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Ya kasuwa?
Wallahi sai godiya.
To ya na ga rake kuma sauran guda ɗaya?
Ai baka san abin da ke ban mamaki ba.
Sai ka.
Yanzu da fa damin nan fa za mu ɗauka kwata-kwata 800. Amma yanzu wannan da na je yau aka ce ba rake, yanzu a hakan 500 na ɗauka. To kaga abun sai a hankali.
Gaskiya yanzu kam abun sai hankali. Ni ma ran nan na biya ta tasha ai na ga gaskiya kaya sun fara yin tsada.
To ya za a yi?
Raken nan gaba ɗaya ba za ta ɗauku ba. Ni ina ganin ƙoƙarin ka ma ai da har kake iya kawo kasuwa.
To To ya za a yi?
amma dai
Idan ba a yi abun ba, an riga da an san mutum yana abun, sai aka kamar wani abu, musamman ma ƙauyen namu nan yanzu na ina.
Wallahi tallahi.
To ya labari?
Kai, alhamdulillah, sai godiya fa.
Ya jin daɗi?
Kai, sai godiya.
Masha Allah.
To bari in samu in shiga gida na, zan je in duba su.
To za ka duba su goggo?
Eh.
Ba matsala. Sai ka fito to.
To, normal.
Masha Allah. Yawwa Malam Aminu.
Jaktai! Bai lafiya wa. Lafiya!
Lafiya ga ta yara wanka.
Ya ne kwana 2 kuna shiga gari? Ina shiga gari. Ina labarin 'yar nauna na Aisha, kwana 2 ba ji garin ta ba. Gaskiya kwana 2 ba. To kawai a shiga gari a ja duba mu 'yar nauna. Ya labari ne.
An gama.
Ya ce, ka biya wurin gabza a karɓa mun saƙo na. An gama wurin.